Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Dangin Mutuwa, wallafar Dr. Tima. Ana idar da sallar Isha'i, kowa ya fara rufe ɗakinsa, saboda an tsorata da kisan da aka yi. Baka jin komai a gidan in banda kukan tsuntsayen da ke cikin lambu. Gaba ɗaya mazan gidan suna zaune a falo, duk sun yi shiru, kowa da irin tunanin da yake yi. Can da shirin yayi yawa ne, Kawu Bello ya ce, "Ni dai sai nake ganin kamar da alamar tambaya akan wannan family ɗin." Kawu Ahmadu ne ya ce, "Ni ma yaya, yanzu na fara tsorata gaskiya. Lamarin nan kamar da tambaya. Kullum faɗauki ɗaiɗai ake mana." Marwan ne ya kalle su kafin ya sunkuyar da kai. Cikin ransa kuwa cewa yake, "Babu mai gaskiya a cikin ku ai, sai ku yi ta shan wahalar." Najib da ba wani magana yake sosai ba, tunda aka tafi da mahaifinsa bai kuma yin magana ba. Shekararsa ɗaya da Amjad, amma har yanzu ya ƙi ya aure. Shi dama Rumaisa yake so, sai kuma gashi an kashe ta. Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, "Ina laifin a yi saukar Alƙur'ani, baba?" Shiru suka yi kafin can Kawu Bello ya ce, "Hakan ma ya yi, sai a yi gobe ko jibi ko?" Gyaɗa kai suka yi alamun sun yarda kafin baba ya ce, "Babana, yaushe ne shari'ar ku ne?" Sun koyar da kai yana cewa, "Baba, sai 6 ga watan Septemba insha Allah." "To idan an yi shari'ar zaka koma aikinka ko?" "To, sai dai abin da suka yanke ai." "Shikenan, Allah ya ba mai gaskiya gaskiyarsa." Da amin gaba ɗaya suka amsa, kafin kowa ya tashi ya nufi hanyar ɗakinsa. Yana shigowa ya tarar tana faman zuba wa Hanifa masifa, tana yi kamar za ta dake ta. Da sauri ya iso yana faɗin, "Me kuma ya faru?" Kuka Hanifa take tana faɗin, "Yaya, wallahi ba ni bace, sharri kawai suke mun." Bige bakinta Aima ta yi tana faɗin, "Idan kika kuma cewa ba ke bace Hanifa, sai na kashe ki a gidan nan." Kallon Ilham ya yi, wacce ke rakuɓe a gefe tana kuka. Ga Rayyan ga Rayyana, waɗanda suka nutsu, da alamu dai tun ɗazu ake masifar. Mai da kallon sa yi kan Hanifa yana faɗin, "Me kika yi?" "Yaya, videos ɗin Ilham ne da wani, ni kuma ban san mutumin ba." Tana maganar tana kama bakinta wanda tuni ya fara jini. Duban Aima yayi yana cewa, "Bidiyo kuma?" Da sauri ta ce, "Ba bidiyo zaka ce ba, videos zaka ce. Bar 'yar iska, ta san waye mutumin fa. Kuma ita ce ta tura Ilham hotel ɗin." Ta yi maganar tana shurin Hanifa da ƙafa. Kukanta ne ya sa mutanen gidan fitowa suna nufar gurinsu. Da gudu mamarta, wacce ake kira da Anti Larai, ta nufo su tana faɗin, "Aima, kashe ta zaki? Ai ta cancanci kisan ne, ‘yar iska kawai." Ta faɗi hakan tana kai mata naushi a ciki. Ihu Hanifa ta saki tana faɗin, "Wallahi anti, ba ni bace. Idan kika kuma cewa ba ke bace Hanifa, idan ban kashe ki ba ki canja min suna." Ta faɗa tana harara Anti Larai ɗin. Cike da masifa matar Kawu Bello ta ce, "Ai idan Hanifa ce, ko me ta aikata zan yarda. Dama ai barewa ba ta yi gudu ɗan ta yi rarrafe ba." Ɗaya matar Kawu Ya'un ne wacce ake kira da Anti Amarya, mahaifiyar Ilham da Najib, ita ce ta ce, "Me ya samu Ilham ɗin na ganta a rakuɓe haka tana kuka?" Sai lokacin ne idonsu ya kai kan Ilham ɗin. Yayanta Najib ya ce, "Illili, me ya faru?" Kukanta ne ya ƙaru, ta ɓuya a jikin labulai. Idan akwai abin da Najib ya tsana a duniyar nan shine a taɓa masa ƙanwarsa ɗaya tilo. Kamar wanda aka hura sai gashi a gaban Ilham. Da gudu Aima ta isa gurinsu tana cewa, "Yaya Najib, kar ka buɗe ta." Da mamaki yake kallonta. Kafin cike da masifa ya ce, "Me ya same ta?" "Ga can wayata a gefen Rayyan, ka ɗauka ka gani." Kallon mara gaskiya ya bi ta da shi, kafin ya nufi gurin wayar ya sa hannu ya ɗauka. Da ke wayar babu security, hakan ya sa ya kunna ta. Baka jin komai sai kukan Ilham tana faɗin, "Don Allah ka bar ni. Yaya Najib, Anti Amarya, don Allah ku zo ku cece ni." Da sauri ya kashe bidiyon yana kallon mutanen falon, waɗanda jikinsu ya yi sanyi. Duban Aima ya yi yana nufo gurinsu. Babu shiri ya wanka wa Ilham mari, yana ƙoƙarin fusgo ta a cikin labulen. Sake tare ta Aima ta yi tana faɗin, "Yaya, ka tsaya ka ji mana." Bata gama rufe baki ba ita ma ya wanka mata mari. Duk da haka bata bari ba, ta sake riƙe shi. Tana ɗaga murya ta ce, "Ka bari zan muku bayani mana a'a. Aima, idan kika buɗe baki kika sake magana sai na miki babu daɗi." Najib ɗin ya faɗa yana ture ta gefe. Buguwa kanta yayi a jikin kujera. Kafin ka ce me, tuni jini ya fara zuba. Da gudu Amjad da Marwan suka nufo su. Amjad ya riƙe Aima, shi kuma Marwan ya kama Najib yana faɗin, "Ka bari mana tunda an ce maka ka bari." Kukan Ilham ɗin ne yasa suka yi shiru. Tana kuka ta soma faɗin, "Yaya, wallahi aike na Hanifa ta yi zuwa hotel ɗin.
Kuma cewa ta yi na je gurin ƙawarta za ta bani abu na kawo mata. Ni ban san waye bane a hotel ɗin. Shine sai ya rufe ƙofa. Kuma dama kafin na je na kira Anti Aima a waya. Amma network ya hana na ji me take cewa. Ni na mazaci cewa ta yi na je, shine na shiga ɗakin. Ta ƙarasa maganar tana fashewa da sabon kuka. Kowa tuni jikinsa ya yi sanyi. Anti Amarya kam kuka ta fashe da shi. Kafin ka ce mai, tuni Marwan ya zuba tsalle ya fara dukan Hanifa. Ta ko ina kai mata duka yake yi. Babu wanda ya hana shi. Sai ma taya shi da Abdul ya yi. Sai da suka yi mata jina-jina kafin suka bar ta, ganin ko ɗaga hannunta ba ta iya yi. Zame jiki kowa ya fara yana nufar ɗakinsa. Falon ya rage daga Amjad, Aima, Marwan, Najib sai Ilham. War ta ƙi fitowa ta zauna tana kukan takaici. Sai Hanifa da take kwance kamar gawa. Ɗaki Aima ta nufa ta ɗauko hijabi babba. Ta zo ta rufe jikin Ilham ɗin da shi. Kana ta kama su suka nufi ɗaki. Tana tafiya tana ɗingishi. Suna shiga Aima ta sa key a ƙofar. Tana juyowa ta ganta. Komawa ta yi asalin Aimanta. Tana kausa murya ta ce, "Me ya faru? Ba ni labarin abin da ya faru tun daga farko." Ja da baya Ilham ɗin ta yi, a tsorace ta soma cewa, "Anti Aima, ba zan miki ƙarya ba. Tura ni Hanifa ta yi. Shi ne na ce ki bani labari aiko?" Ta faɗa tana gyara hannun rigarta. Da sauri ta soma bata labarin abin da ya faru. "Bayan kin ce su tafi ne, shine na bi bayan su don na haɗa musu ruwan zafi. Ina zuwa sai na samu Hanifa tana waya murya ƙasa-ƙasa. Ni na bayar ita da wani saurayinta take wayar. Sai da ta kalle ni tana cewa na je City Green Hotel na karɓo mata magani a gurin ƙawarta. Hakan ya sa na sanya hijab na fito, ban sanar da ku ba. Masu gadi sun hana ni fita, amma sai na ƙarya da cewa ke ce kika aike ni. Shi yasa suka bar ni na fita. Kai tsaye hotel ɗin na tafi, saboda ina sauri kar ki neme ni. Da ke ta faɗa min inda zan je ne, wai room 4, sai kawai na nufi ɗakin. Har zan shiga sai na kira wayarki, amma network ya hana ni jin me kike faɗa. Duk da raina bai so hakan ba, haka na shiga ɗakin zuciyata tana ɗarɗar. Lokacin na shiga kamara, ban san yana recording ba, kuma ban san ke nake turawa ba anti. Ina shiga sai na ga maza guda biyu suna tsaye, ga kuma Hanifa a gefe. Sai na juya zan fita, amma sai ɗaya wai mai suna Sa'id, na ji yana faɗin sai ya kashe ki. Ni kuma hakan da na ji ne ya sa na fasa fita daga ɗakin. Anti, ba raping ɗina suka yi ba, ciwo suka ji min a cinya. Ita kuma Hanifa ban sanya suka ƙare da ita ba, amma ina da tabbacin cewa kuɗi suka bata, kuma da sa hannunta a cikin kashe Rumaisa da aka yi. Duk da ban kalle su da kyau ba, amma na ga shi Sa'id ɗin yatsunsa guda shida ne, kuma tabbas yatsu shidan su ne a jikina." Ta ƙarasa maganar tana nuna mata hannunta na dama. Shiru Aima ta yi tana kallon ta kafin ta ce, "Ki yi wanka sai ki kwanta." Tana gama faɗin haka ta fice daga ɗakin. Suna zaune a gurin da ta bar su. Tana fitowa Najib ya tashi yana faɗin, "Idan ta fito ki ce mata ina son ganinta." "Yaya Najib, ka bari sai gobe, yanzu dare yayi." Ta faɗa tana kallon su Amjad. Bai ce komai ba ya juya ya fita. Kallon Hanifa ta yi wacce da alamu barcin wahala ya ɗauke ta. Kafin ta kalli Marwan tana faɗin, "Amma yau ba za mu je ɗakin sirri ba ko?" Bata gama rufe baki ba wutar gidan ya fara ɗaukewa. Da gudu ta nufi gurin su Rayyan, waɗanda suka yi bacci akan three-seater. Amjad ma nan yayi ya ɗauki Rayyana. Kukan karnuka gidan ya tarnike da shi, sai wani baƙin hayaƙi da ya mamaye ilahirin gidan. Kankace me kukan shanaye ya fara cika gidan. Guje-guje suka fara ji ana yi a cikin falon, wanda hakan ya yi sanadiyar farkawar yaran. Abin mamaki kuwa haske ne ya fito daga jikin Rayyana, wacce take ta zuba ihu, tana fusge jikinta daga na Amjad ɗin. Kukan mace aka fara ji tana ihu, tana kiran a taimake ta. Lokaci ɗaya falon ya ƙara karaɗewa da ihu. An fi minti 20 a haka, kafin hasken jikin Rayyana ya fara ɗaukewa, falon kuma ya fara haske. Can na hango Marwan ya shige ƙasan kujera yana waro idanu. Aima ce ta maida dubanta gurin Hanifa da ke kwance. Ga mamakinta sai gani ta yi babu kowa. Lokaci ɗaya a zuciyarta ya tsinke, tunaninta ya ɗauke. Bata san lokacin da ta ajiye Rayyan ba, ta ruga da gudu zuwa ɗakin da ta bar Ilham. Tana shiga ta fara ganin jini tun daga bakin ƙofar. A hankali take bin hanyar da jinin yake bi har ta iso bayan gado. Wani irin ihu ta saki wanda ya sa Amjad da Marwan shigowa babu shiri. Cak suka tsaya suna kallonta. Hannu Ilham take ɗaga musu alamun a taimake ta. Kuka Aima ta saka ta kama hannunta. Cikin azaba da raɗaɗi ta buɗe baki da ƙyar tana faɗin, "Anti, za su kashe ni." Maganar nan ya tsaya cak, sai ware manyan idanuwanta da take yi, wanda tuni ya koma ja da jini a cikinsu. "Amjad, ku kai ta asibiti kar ta mutu. Na tabbatar Ilham ba yanzu za ta mutu ba. Ai tana da hankali ko?"
Kuma ai ba za ta mutu ba ko? Na sani dole za ta rayu. Ita kaɗai za ta iya faɗa mana abin da yake faruwa a gidan nan. Ai Ilham tana da hankali. Haka Aima take ta zuba zancen da ba ganewa suke yi ba. Ganin kamar dukkaninsu ba sa cikin hankalinsu ne ya sa Marwan ɗaukar Ilham, wacce jini yake zuba daga jikinta. Ga hannayenta wanda yankan wuƙa ne kwance a jiki. Gefen wuyanta kuma an rubuta G, da alamun an yi amfani da wani abu ne gurin yin rubutun. Da gudu ya fito daga ɗakin yana nufar hanyar da zai sada shi da parking lot. Sai a lokacin ne suka dawo hayyacinsu. Da gudu suka fito daga ɗakin, har za su fita suka tuna da Rayyan da Rayyana. Dawowa suka yi inda Amjad ya ɗauki Rayyan, ita kuma Aima ta ɗauki Rayyana. Suna fitowa ana kiran sallar asuba. Lokacin ne kuma Marwan ya fita da mota a 360. Masu gadi suna kallon yadda suka fito sun san yau ba lafiya ba. Hakan ya sa bodyguard ɗin Aima ɗauko mota da sauri. Suka shiga motar, Amjad na cewa, "Motan da ya fita za mu bi." Da gudu su ma suka bi bayan motar Marwan. Babu komai akan titi sai motocinsu. Kai tsaye hanyar da zai sada su da Modibbo Adama University Teaching Hospital suka nufa. Da ke sun saba zuwa hospital ɗin. Haka ya sa Marwan yana kawo ta aka shigar da ita emergency. Nurses ɗin suna kallon ta suka karaya, amma hakan bai hana shigar da ita emergency ɗin ba. Motocinsu na fita akan idanun Kawu Bello da Kawu Amadu da kuma Anta Amarya. Sai Najib wanda jikinsa yake bashi ba lafiya ba. Hakan ya sa shi ma shiga mota ya mara musu baya, ba tare da sun ankara ba. Amma sai gani yayi yana ƙoƙarin barin cikin garin Yola. Parking ɗin motarsa yayi a can gefe yana kallon motocin. Wani gabjejen mutum ne ya fito daga ciki, ya buɗe boot ɗin motar, ya ciro wani abu a ciki ya zubar. Waige-waige ya fara yi, ganin bai ga wanda yake kallonsa ba ne. Ya sa ya ɗauko fetur yana zubawa a jikin abin, kafin ya ciro ashana ya wurga. Sannan ya shige mota da sauri ya bar wurin. Duk abin da ya faru akan idon Najib ya faru, har ya tada mota zai bar gurin, sai kuma ya dawo gurin da aka yasar da abin. Buɗe bayan motar ya yi, don ya san ba za a rasa ruwa a ciki ba, saboda ɗabi'ar gidan ne, kuma umarnin Baffa ne kafin ya rasu. Ya ce duk yadda za a yi ku dinga saka ruwa a jarka a cikin boot ɗin motar ku. Hakan ya sa ya zo da niyyar ɗaukar ruwan, babu shiri ya ja da baya da sauri zai gudu. Muryar ta ya ji tana cewa, "Ka taimaka min." Da sauri ya dawo yana kallon mai maganar. Waro idanu yayi yana faɗin, "Ke kuma? A garin yaya?" "Ruwa, ruwa," haka take ta faɗa. Ruwa ya ɗauko a seat ɗin gaba. Kana ya zo ya ɗago kanta ya fara bata. Tana gama sha ta fara faɗin, "Mu bar gurin nan, za su iya dawowa." Da ƙyar ya iya ciro ta daga boot ɗin, ya nufi seat ɗin mai zaman banza ya saka ta. Kana ya zagayo ya shiga mota ya bar gurin a 360. Barin su wurin ke da wuya waɗancan suka dawo. Wanda ya saka wutan ne yake cewa, "Alhaji, wannan fa ba mutum ba ne." A razane waɗannan alhazawa guda biyun suka ce, "A garin yaya hakan ya faru?" Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Tabbas akwai matsala. Idan har yarinyar nan ta rayu, tabbas za ta tona mana asiri. Aiko dole ta mutu," ɗayan ya faɗa. Shi wanda ya saka wutar ne ya ce, "Kai za ta tona wa asiri ko ni? Ai idan ban kawo jinin waccan yarinyar ba, tabbas Dodo zai iya yin fushi da ni." Tsaki ɗayan ya ja yana faɗin, "Ai kai dama baka lura da aikinka har sai ya lalace. Ka san wahalar da na sha kafin na saka yarinyar nan a boot ɗin mota kuwa? Ita waccan ai yanzu na san ta daɗe da mutuwa." Ɗayan ne ya juya baya yana faɗin, "Ina so na ɗauki fansa akan Gandar's family. So nake na kashe zuri'arsu baki ɗaya. Duk da haka sai mun kashe yara biyun nan kafin mu samu nasara. Yanzu wannan ta gudu. Wancan kuma ba mu san tana raye ba ko ba ta raye." Shiru ɗayan yayi bai ce komai ba kafin ya ce, "Ba wannan ba. Shin kun lura lokacin da muka kai hari haske ya bayyana? Kuma mun kasa ɗauke wannan hasken?" Juyawa ɗayan yayi yana faɗin, "Dole ina son ganin Dodo yau ɗin nan. So nake ya bani kariya akan waɗannan hasken. Dan na lura hasken ne yake son kashewa." Da haka suka shiga motocinsu suka bar wurin. A can Modibbo Adama Hospital kuwa babu wanda ya zauna a cikinsu. Kowa yana tsaye ya kasa zaune. Sun kai kusan awa 2 a haka. Har mazan suka je masallaci suka dawo ba a fito da Ilham daga emergency ba. Rayyan ne ya fara kuka yana faɗin, "Food, mommy." Kama hannunsa Marwan yayi yana faɗin, "Zo mu je gida ka ci abinci." Haɗa fuska yayi alamun zai sake yin kuka. Hararsa Amjad yayi yana faɗin, "Abeg ka bi shi da Allah. Marwan, ka haɗa har da Rayyana su tafi." Karɓarta yayi daga hannun Aima ya nufi hanyar fita daga emergency ɗin. Kallon bodyguards ɗinta ta yi tana faɗin, "Wani daga cikinku ya bi su." Ɗaya daga cikinsu ne ya bi bayan Marwan ɗin. Shiru gurin ya yi, kowa da abin da yake tunani. Nurse ce ta fito da gudu, Aima na faɗin, "Me ya faru? Ta mutu ne?" Dafa kafaɗar ta nurse ɗin ta yi tana faɗin, "Kwantar da hankalinki madam. Insha Allah komai zai tafi daidai.
Kama ta Amjad yayi yana faɗin, "Ki zo ki zauna, kin ji?" Kallonsa tai tana faɗin, "Rayuwarta tana da amfani a gare mu." "Na sani, amma ki yi haƙuri ki zauna, komai zai tafi daidai." Zama suka yi a gurin, sun kai kusan mintuna 30. Sai je ka dawo ake yi tsakanin ɗakin da kuma waje. Wata farar doctor ce ta fito daga theater room ɗin. Da sauri suka miƙe suka iso gurinta. Kallon su ta yi tana faɗin, "Ku ne kuka kawo mara lafiyar?" Da sauri suka ce, "Eh, menene ya faru?" "Follow me," ta faɗa tana yin gaba. Kallon juna suka yi kafin suka bi hanyar da ta bi. Kallon su ta yi da kyau, ta gyara zaman gilashin da ke idanta kafin ta yi rubuce-rubuce tana faɗin, "Kuɗin yayunta ne?" "Eh," Amjad ya faɗa yana jiran ya ji me za ta faɗa. "Ok, hatsari ta yi ne?" Doctor ɗin ta ƙara tambaya. Ganin tana son kawo musu rainin hankali ne ya sa Aima cewa, "Kin san Gandras family?" Dubanta ta yi da kyau kafin ta ce, "Eh, na san su." "Good. To shine kaddara ya faɗa a kanta." Aima ta yi maganar tana hararta. Ganin kallon da take bin Amjad da shi. Kallon cikin idanun juna suke kafin ita doctor ɗin ta ce, "Barista Aima ko?" Gira ta ɗaga tana faɗin, "Dr. Mufida." Kawai da kai doctor ɗin ta yi tana faɗin, "Dole ai, na ga izza a tattare da ke, ga kuma ƙasaita." Murmusawa Aima ta yi tana faɗin, "Dole ne wannan." Katse musu zancen Amjad ya yi ta hanyar faɗin, "Doctor, me ya faru ne da mara lafiyar?" Gyara gilashin ta yi tana faɗin, "An yi amfani da abu mai tsatsa ne gurin yanka naman gabanta. Sannan kuma an wanke gurin da acid, wanda kuma shi ne acid mafi ƙarfi da ake amfani da shi." Ɗan numfasawa ta yi kafin ta ci gaba da faɗin, "Wannan acid ɗin dangerous ne, kuma ba a ko'ina ake samun sa ba. Ko munan asibitin ba ma ajiyewa sai muna da buƙatar sa gaskiya. Sannan kuma an rubuta G a wuyanta da reza. Ita ma rezar tana ɗauke da ƙwayoyin cuta a jiki. A hannunta kuma an yanke naman ne da alamar wuƙa aka yi amfani da shi." Ta kai ƙarshen zancen tana kallon yadda jikinsu ya yi sanyi. Amjad ne ya ce, "To yanzu yaya za a yi?" "A gaskiya shawarar da zan baku ita ce, idan da hali a fitar da ita Indiya, saboda an yi damaging gabanta sosai." "Ok, za mu iya fitar da ita yau?" Aima ta tambaya. Kallonta suka yi a tare kafin doctor ɗin ta yi murmushi tana faɗin, "Ƙwarai kuwa." Tashi Aima ta yi ta fita ofis ɗin. Amjad ya mara mata baya. Kallon su Dr. Mufida ta yi ta ce, "Ba za su taɓa canjawa ba. Wannan izzar yana jikinsu har yanzu." Suna fita wayar Aima ya fara ringing. Kallon mai kiran ta yi ta kalli Amjad. Ɗaga mata kai yayi alamar me ya faru. "Baba," ta faɗa a sukwane. "Kar ki ɗaga, ki bari har sai kin je gidan, ni zan tsaya a nan." "Ok." Da haka ta fita daga asibitin, bodyguards ɗinta na mara mata baya. Gaba ɗaya family members ɗin gidan suna waje, motar ta ne ya shigo. Fitowa ta yi daga cikin motar ta na fosu. Ganin yadda ran kawu Ahmad yake a ɓace ne yasa ta ji zuciyarta na harbawa. Amma sai ta dake ta nufo su. Wani wanka mata mari kawu Ahmad ya yi. Yana sake ɗaga hannu ta tare. Kallon hannunsa ya yi yana kallon Aima. Ta ce, "Kawu, kar ka yi wannan gangancin. Marina na farko da kai na ɗauke shi a mistake. Amma idan ka kuskura ka sake marina a na biyu." Matso bakinta ta yi dab da kunnensa ta faɗa masa magana. Da sauri ya ja da baya yana kallonta. Duban su ta yi tana gaishe da kawu Bello. Kafin ta ce, "Baba, za mu fitar da Ilham." Da sauri anta amarya ta ce, "Me ya faru da ita?" Kallonta ta yi ta ce, "Babu, kawai za mu je aiki ne tare. Kuma yanzu already tana Kano." Masifa anta amarya ta fara tana faɗin, "Har ke kin isa ki fita da ‘yata ba tare da izini na ba? Ko dan kin ga ana barin ki ne? Ko ce miki aka yi ana tsoron ki? Ko ni ma za ku kashe ni ne?" Ta yi maganar tana duban kawu Ahmadu da matan gidan. "Mama na, ki tafi abinki," a cewar kawu Bello. Har ta juya ta fara tafiya sai ta juyo da sauri tana cewa, "Wa ya ɗauki Hanifa?" Babu shiri Anti Larai ta matso kusa da Aima tana faɗin, "Me ya faru da ‘yata ɗin? Sun kashe ta ko?" Da mamaki Aima ke kallonta, sannan ta ce, "Ba ta gurinki ne?" Kuka Anti Larai ta saki tana faɗin, "Kin halaka min yarinya, burinki ya cika Aima." Kawu Ahmadu ne ya fara cewa, "Ai bata isa ba. Diyar tawa mace za ta hallaka min?" Ya faɗi hakan yana wucewa ciki a hargitse. "Dakata, dakata, wai me kuke nufi ne? Ni kuke so ku ce na kashe Hanifa ko me?" Aima ta faɗa tana bin su da kallo. Kankace me iyaye matan sun fara zargin Aima. Suna yi kamar za su dake ta. Ita ma da ke baki ne da ita suna zaginta za ta rama. Matar kawu Ahmadu ce uwar gidan, wato mahaifiyar Abdul, ta ce, "Waye bai san uwarki bace take kashe mana yara? Ba uwata ba, sai dai tsohuwarki. Ce muku aka yi ban san sirrin ku ba ne dan uban mutum? Da ke da mijin naki duk na fi ƙarfin ku billahi lazi. Sai dai gani daga nesa, na fi ƙarfin sharrin ku." Aima ta faɗa tana gyara ɗaurin ɗan kwalin kwankwasanta. Tsalle Anti Maira ta saki tana faɗin, "Lallai yarinyar nan Idan ban kashe ki ba, ki canja min suna. Mu kashe juna dai, dan na fi ƙarfinku. Nama na ɗaci ne da shi. Har kewaye ya tsaya miki da zaki kashe ni. Ita ma Aiman ta faɗa tana kai mata duka. Kankace me sai faɗa ya kaure tsakaninsu. Kuka yaran suke suna kiran mazan gidan. Ganin ana shirin yasar da Anti Mairo ne ya sa Karima jan Aima gefe ta shiga tsakiya. Lokacin kuma ɗaya daga cikin matan ya kai wa Aima wuƙa sai ya samu Karima. Wayyo Allah, sun kashe ni. Ta kai ƙarshen zancen a hankali. Cak kowa ya tsaya. Aimar ta faɗa a ƙasa ne ta juyo da sauri tana kallon su. Waro idanu waje suka yi suna ja da baya. A hankali ta tafi za ta faɗi, lokacin kuma Abdul da Na'im sun fito. Ganin jini yana zuba daga cikinta ne ga wuƙa a soke. Ya sa Abdul rusawa da gudu yana faɗin, "Karima, Karima." Tare ta Aima ta yi tana bubbuga kumatunta tana cewa, "Karima, ki tashi. Karima, ke ma kar ki mutu dan Allah. Ni kaɗai kuke so ku bari ne wai? Ki tashi don girman Allah." Hanyar gate Na'im ya nufa don kiran masu gadi da security. Don duk masifar da ake a gate na biyu ne. Ɗaukar ta Abdul ya yi ya nufa hanyar gate ɗin da ita. Shiru Aima ta yi, tana kallon inda jinin Karima ya zuba. Babu shiri ta juya tana kallon su da jajayen idanuwanta. Ja da baya suka yi da sauri suna kallonta. Nuna su ta yi da hannu, kafin cike da kakkausar murya ta ce, "Idan kuka ce ni za ku kashe, to kun kama aiki kuwa. Gashi garin neman ƙiba an nemo rama, kun caka wa ‘'yarku wuƙa da hannunku. Amma ina so na gaya muku, idan na samu hannun ɗaya daga cikinku, wallahi sai na kashe shi har lahira. Wannan maganar ya zauna a kunnenku." Tana kai ƙarshen zancen ta wuce ɓangarenta. Kallon juna suka tsaya yi. Anti Fati na faɗin, "A cikinku ne ɗaya ya caka wuƙar ko?" Anti Lare ta ce, "Ai mai race ta caka mata." "To munafuka, yaushe kika ga na caka mata wuƙar? Babu zancen munafuka a nan. Ke kika caka wuƙar nan fa." Murmusawa Anti Babba ta yi tana faɗin, "Allah ya shirye ku. A ko'ina sai kun nuna kishin haukanku." Da haka ta wuce ciki ta ɗauko mayafi ta tafi gurin ‘'yarta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.